Turƙashi wata sabuwa kuma, wato Firaministan ƙasar Nijar wato Lamine Zeine ya tabbatar da cewa suna da ƙwararrun hujjoji da ke nuni da cewa Faransa na bawa 'yan ta'adda ko kuma 'yan bindiga masu tayar da ƙayar baya makamai. Wannan dai zargi ne wanda ya tabbatar da cewa Nijar ɗin na da hujja cewa Faransa ce ke iza mata wutar rikicin cikin gida da ma al'amuran da ke faruwa a ƙasashen Afirka. Inda ba kuma ta ba dangantaka ta yi tsami tun bayan korar ƙasar ta Faransa jakadanta da kuma sojojinta a Nijar. Yanzu haka dai Firaministan ya tona asirin Faransa, inda ya tabbatar da cewa akwai hujjoji da dama da ƙasar Nijar ke da su wanda suka tabbatar da cewa ƙasar ta Faransa ita ke raba makamai da kuma ɗaukar nauyin masu tayar da ƙayar baya a yankunan Sahara, wanda kuma za a iya ci hakan na janyo ma ƙasar ta Nijar asarar sojoji a kowane lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha tamu mai albarka. Idan yanzu kuma fara zuwa, ku daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa don samun labarai da kuma sharhi kan al'amuran yau da kullum. Labarai da dumudumin sa kowane lokaci, musamman ma abin da ke shafar yankunan Sahara, Nijar, kamar Chadi, Burkina Faso da sauran ƙasashe, haɗi da ƙasar Najeriya. Yanzu haka dai za a iya cewa wani jawabi da wato a Prime Minister ƙasar ta Nijar Lamine Zeine wanda ya tabbatar da cewa suna zargi ko kuma suna da hujjoji ma wanda suka tabbatar musu da cewa ƙasar ta Faransa ita ce ke ɗaukar nauyin duk wani wato kalar ta'addanci da ake faruwa da kuma wasu masu tayar da ƙayar baya a yankunan Sahara, kuma da ke janyo ma ƙasar ta Nijar asarar rayukan sojoji. Ko dai a kwana-kwanan nan sojojin na Nijar sun rasa rayukansu sama da 20 da wani abu, kuma dai ake zaton cewa kwanton ɓauna ne da kuma irin wancan shiri na Faransa da ministan ya zarga. Sannan kuma za a iya cewa Firaministan ya yi jawabai da dama wanda suke nuni da cewa irin cuta da ƙwarar da wato Faransa ke ma Nijar. Duk da yake dai ana ganin cewa akwai ci gaba, an kuma kawo ƙarshen irin wancan zalunci. Duk da masu sharhi kan al'amuran yau da kullum na kallon ficewar Faransa a Nijar ka iya kullo mata wani makircin daga gefe, kuma ta fake da korar da aka yi ma sojojin nata. Ana ganin dai ba zai yi salin alin ba Faransa ta fice daga Nijar kuma ta raba kayanta da Nijar ɗin har abada. Sai dai kurum ana tsammanin cewa ana iya samun sauƙi irin makirci da zaluncin da Faransan ke wa Nijar. Yanzu haka dai jawabin na wato Firaministan dai ya ja hankulan mutane ƙwarai da gaske, inda ake ganin cewa wannan jawabi ne da ya tabbatar da cewa an yi bincike na musamman kan ƙasar ta Faransa. Faransa dai bayan ficewarta da kuma jakadunta, za a iya cewa dai yanzu hankula sun karkata ne inda makomar take da kuma ita kanta makomar Nijar ɗin a ƙarshe, wanda ake ganin cewa hakan ka iya kawo ma Nijar ɗin wato salama, kuma yakan iya janyo mata wasu ƙalubalen. Firaministan dai ya ayyana ƙasar ta Faransa a matsayin ƙasar da wato ta daɗe tana zaluntar Nijar, sannan kuma take safarar makamai ga masu tayar da ƙayar baya domin dai hargitsa zaman lafiyar Nijar da ma Afirka. Ba dai wannan ne karon farko ba da ake zargin wato Faransa da ya mutsa ƙasashen Afirka da kuma wato ƙoƙarin rarrabawa masu tayar da ƙayar baya makamai domin dai kawai a tayar da hankali. Ana dai ganin baya ga ƙasashen Afirka, Faransa na ƙalubalantar wasu ƙasashen Larabawa inda ita ma take shiga, ma'ana take zama kanwa uwar gami wajen haɗe-haɗen rikici. Yanzu haka dai rikice-rikice da dama na ci gaba da faruwa, sai dai kuma a yankunan Afirkan ƙasar ta Nijar ita ce ƙasa ta farko da ta fara raba garinta da Faransa, wanda take cikin wato ƙasashen da take mulka. Wasu ke ganin cewa hakan ka iya sawa Nijar ɗin ta sami 'yancin kanta, kuma yakan iya janyo mata matsala. Yanzu haka dai al'amura da dama na ci gaba da bayyana, domin kuwa ta tabbata cewa an fara gano lagon na Faransa da kuma abubuwan da take aiwatarwa a Afirka. Hakan ma ya sa wato Firaministan ya ci gaba da bincike kuma ya fara bayyanawa da tona asirin ƙasar ta Faransa.